Masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Daga Fina-finan Hausa. Kamar yadda muka saba dai, shiri ne da ya saba leƙa masana'antar shirya fina-finai domin kawo muku al'amuran da suke faruwa a wannan masana'anta. Shirin da ya saba karɓar bakuncin mawaka, masu shirya fina-finai, ba da umarni, jarumai da kuma dukkan waɗanda suke da ta cewa a harkar masana'antar shirya fina-finai. Idan har ba a manta ba, a makon da ya gabata mun samu zarafin kasancewa ko tattaunawa kai tsaye tare da fitaccen jarumi na fina-finan Hausa Yusuf Muhammad Abdullahi, wadda aka sani da Lukman a fim ɗin Labari Na, kuma wadda aka fi sani da Yusuf a Sasin. Da fatan an ji daɗin kasancewa da mu ta cikin wannan shiri na Daga Fina-finan Hausa. To a wannan makon ma kuma daidai wannan lokacin tuni muka samu bakuncin ɗaya daga cikin fitattu kuma sanannu. Idan muka nitsa cikin shirin za mu tattauna da shi matuƙa, kuma wannan shiri na awa ɗaya da ƙarshe za mu ba ku dama ku kira mu ko kuma ku turo mana sako domin yin tambaya ga wannan mawaki da muke tare da shi a daidai wannan lokaci. Kafin wannan za mu kalli wasu daga cikin 'yan labaran da suka faru musamman a masana'antar shirya fina-finai, kamar batun wani daga cikin fitaccen jaruman masana'antar shirya fina-finai wadda ya bayyana cewar ba za su iya farantawa kowa da kowa ba. Sannan kuma akwai batun jarumi Sadiq Sani Sadiq da muka baku labari a makon da ya gabata kan al'amuran da suke faruwa tsakaninsa da wani mai shirya fina-finai wadda ake zargin yayi almundahana da wasu kuɗaɗe. To a wannan karan ma za ku ji kuma mahanga ko kuma batun da ya mai da martani akan wannan badakala da ake tuhumar sa ko ake zargin sa da aikatawa. Akwai batun jarumi kuma mawaki Shu'aibu Ahmad Abbas da aka fi sani da Lilin Baba, wanda ya ce ya kusa yayi wuf da wata daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai. Bar za mu ji ko wace ce. A nan kuma akwai batun fara yin wani fim mai dogon zango wanda aka yi masa lakabi da Hanifa. Sannan akwai kuma batun samun kyakkyawan masauki da jaruma Dasa ta yi lokacin da ta je ƙasar Amurka, wadda wasu suke ganin cewar ma ta zuba ƙauyanci a daidai wannan lokacin. Akwai batun a jarumi Yusuf Muhammad Abdullahi da muka fara baku a farko, wadda aka fi sani da Lukman a fim ɗin Labari Na, wadda ya kira ga gwamnati kan tallafawa harkar fina-finai tare da kawo hanyoyin da za a inganta masana'antar. A ƙarshe kuma ya fitar da bayanin ko ya bayyana cewar ba za su iya farantawa dukkanin masoya ko kuma masu kallon fina-finai ba, kasancewar lokacin da ka yi wa wannan daidai, wancan kuma lokacin za ka ga cewar ka ɓata masa rai. Da haka sai dai hankali a yi ta musu uzuri, kuma ana musu fatan alkhairi, ana kuma ba su shawarwari domin ganin cewar sun gyara wasu kurakurai da ake ganin suna aikatawa. Akwai batun labarin Sadiq wanda ya ce shi bai da labarin ma cewar an kai shi kotu domin bai samu sammaci ba, kuma ba wanda ya kira shi ya sanar da shi ko a waya. Ya ce batun zargin da ake masa aiki ne ya haɗa shi da wani producer inda suka samu saɓani kan aikin. Wato shi bai damfara ba kuma baya cikin masu damfara. Sannan wannan batu ne da yake na kanzan kurege wadda ma bai da tushe balle makama, a cewar sa kenan. Akwai batun soyayyar ɗaya daga cikin to jarumai na masana'antar na ci gaba da roro a zugatan biyu daga cikin jaruman, kamar yadda na fara baku a baya, batun Lilin Baba da kuma wata daga cikin jarumai. Wannan jaruma ba kowace bace illa Ummi Rahab, wadda shi Lilin Baban ya bayyana a shafinsa na Instagram cewar bayyana sakonsa na taya murnar ranar haihuwarta wadda ya zagayo a ranar 2 ga watan nan da muke ciki, ranar Laraba kenan. Sakon taya murna zuwa ga jaruma Ummi Rahab kamar haka: Barka da zagayowar ranar haihuwar abar ƙaunar rayuwata, ke ta daban ce mai zuciyar zinare. Ina aika saƙon zagayowar ranar haihuwa ta musamman gare ki yayin da kika ƙara shekara ɗaya a yau. Ina fatan kin cika da farin ciki da annashuwa a yau. Abun farin ciki ne gani irin matar da kika zama a yau. Ina miki fatan alkhairi a duniya da kuma lahira. Allah ya ci gaba da sanya albarka a rayuwarki, a ƙarin nasara gare ki, na kusa na yi wub da ki insha Allah. To batun da wannan jarumi ya wallafa kenan tare da sanya zafafan hotuna ko kuma hoton wannan jaruma, matashiyar jaruma Ummi Rihab kenan. To kafin mu dan kutsa ko kuma kai ɗaya ku je mu da wannan mawaƙin, bari mu dan tuna muku ko kuma mu sanya muku ɗaya daga cikin waƙoƙinsa. Tigil daga nan ne za ku tuna kuma ku hakaito wannan jarumi a cikin zuciyarku kafin mu gaya muku sunansa ko kuma kafin ya faɗi sunansa da kansa.
Ki bege ki hali ki ga wiki tsinta wani. Soyayya na shirya baku ya kifi ya zo ki tero ni.
La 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 la.
Lale marhaba Govinda,
Masararo, barkanmu da dawowa kai tsaye ta cikin shiri na Daga Fina-finan Hausa. Kamar da aka saba, shirin da ya saba leƙa masana'antar shirya fina-finai domin tattaunawa ko kuma kawo muku batutuwa kai tsaye da suka shafi masana'antar. Tattaunawa da jarumai, masu shirya fina-finai, ba da umarni, mawaka da kuma sauran ma'aikata na wannan masana'anta. Wani lokacin mukan shigo da su kansu masu kallo ko kuma masu jin waƙoƙi domin kasancewa da su kai tsaye don bayyana irin alfanu ko kuma abin da suke karuwa da shi game da waɗannan waƙoƙi da suke saurara ko kuma waɗannan fina-finai da suke gani. Wani lokacin kuma har ila yau mukan ƙara samun damar gayyatowa wasu daga cikin manya-manyan malamanmu na Hausa da ke manyan makarantu domin tattaunawa kan irin tsarin gwadaban tafiyar waɗannan fina-finai da kuma waƙoƙi da ake gudanarwa a halin yanzu, musamman a wannan zamani da ake ganin cewar akwai sauye-sauyen abubuwa, domin ɗorawa akan turba. Ga dukkanin masu buƙatar shigowa cikin wannan shiri, suna iya lalubar mu kai tsaye akan lambar waya mai 09037162467 ko kuma ta shafinmu na Facebook mai suna Daga Fina-finan Hausa Freedom Radio Dutse. Barka da shigowa.
Yawwa, barka ka dai, barka da aiki.
To masu sauraro, kusan mun fara ɗan sharar fage, mun kuma fara kawowa ɗaya daga cikin waƙoƙinka da ka gudanar don farkar da masu sauraro ko kuma gaya musu ga da mawaƙin da muke tare da shi. Amma dai a karan farko yanzu za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Sa'adu Ishaq, wanda aka fi sani da Govinda, kuma wanda nake a garinmu na Zobiya. Alal hakika na fara karatuna na primary school a Kano State, wato a Rano Local Government, a makaranta da ake cewa Rano Model Primary School. Daga baya na dawo nan Jigawa Dutse, na ci gaba da yin ita wannan primary school a garin Zobiya kenan. So daga baya kuma na koma Kaduna, na yi karatuna na secondary a wata makaranta da ake cema Black and White a nan a unguwan Sarki da ke Kaduna. So bayan na kare na tafi a Foli da ke nan Tudun Wada a garin Kaduna. So amma wasu dalilai suka sa ban samu damar, ban yi nisa da karatu a Foli ba, na dakata. So a yanzu haka kuma, duk da cewa I don't forget da year ɗin da aka haife ni, so amma dai ina ganin yawa.
Yawa. An manta ko da shekarar da aka
Eh, bai kamata ba.
A takardu, a rubuce-rubuce, abubuwa ana dorawa.
Gaskiya ne. So yanzu dai bana rasa shekara 34 zuwa da sama haka.
Na.
Insha Allah.
Sai dai an sha miya.
An ɗan sha miya.
To barka da shigowa cikin wannan shiri.
Yawa.
Mutane da yawa suna tambaya, wasu kuma suna jin waƙoƙinka ba su ma ɗauka cewar anan kake ba, shi kai ɗan ƙaramar kuma Dutse ne.
Gaskiya ne.
Kuma garin Zobiya.
Kwarai.
Na'am, to muna maka barka da shigowa madadin ɗimbin masu sauraron mu.
To ina amsa.
Bayan menene zaka ce wanda ka fi so kai a rayuwarka?
To abin da na fi so a rayuwata gaskiya baya sama da zaman lafiya. A komai a rayuwata na fi son zaman lafiya, saboda da zaman lafiya ne nake samun nutsuwa in aiwatar da duk abubuwan da zan yi, musamman ko in ne la'akari da na taɓa tashi daga nan na tafi a Lagos sakamakon rashin cin karo da wani matsala na rashin zaman lafiya ya kawo min cikas a business dina da na tafi zan yi. So to wannan ya sa na fi jin na fi ƙaunar zaman lafiya gaskiya fiye da komai a rayuwata.
Me ba ka so, me ka fi tsana?
To abin da na fi tsana gaskiya mummunan zato. Mummunan zato na fi tsana, irin wato instead of a ce mutum ya mu'amala da kai tukun kafin yanke maka hukunci, to sai ya yanke maka hukunci kuma ba tare da ma ya taɓa ganin ka ba. So gaskiya na fi tsanar haka.
Suwa za ka iya tunawa daga cikin abokan ƙuruciya ko abokan gwagwarmaya wadda har yanzu kuma ana gwagwarmaya tare da su, musamman a garin Zobiya nan Dutse?
To alhamdulillah, gaskiya idan na ce Wane da wane, mutanen suna da yawa, domin a wancan lokaci na baya gaskiya an yi gwagwarmaya kuma an yi mu'amala da mutane daban-daban. So amma dai zan iya tunawa da irin su abokina Ado Rosi, irin su Tasi'u Sikiro, irin su Abdulwahabu Guri mai sai da kifi a garin da sauransu. So ga ɗaya ma a dama na da na taho da shi, kuma ɗan uwana ne, wato Buhari, so da kuma ƙanina Mutari da dai sauransu, suna da yawa gaskiya.
To batun aure fa, an taɓa an yi aure?
Eh, alhamdulillah, ina da mata ɗaya, Hafsatu, da ya ɗaya, na Aisha Afnan.
Na'am. To Allah ya sa albarka.
Amin da haske annabi.
Batun harkar masana'antar shirya fina-finai ko kuma wannan masana'anta da ake gudanar da harkoki, watakila akwai abubuwa da yawa da kake gudanarwa, ba iya waƙa ka tsaya ba, ko kuma iya waƙa kake?
A misali, na fahimce ka, zan iya cewa
Za mu so mu ji, ka san wani yana jarumi ne, yana zama jarumi, yana waƙa, yana wani ɗaukar hoto, yana kaza, yana kaza da sauransu. Ma'ana kai da me da me kake yi a ciki?
To, alhamdulillahi, a wannan masana'anta bayan waƙa ni music composer ne. Bi ma'ana mutum ne da nake creating ɗin kiɗa, ne creating ɗin tune na waƙa, kari kenan. So kuma sai in tsaya in ƙirƙirar mata kiɗan da ya kamata in ƙirƙirar mata, don presently ina da studio a Kaduna yanzu haka. So akasarin waƙe-waƙe na gaskiya ni ne nake musu kiɗa. So sabida haka kuma ni zan iya cewa marubuci ne, domin ni nake rubuta waƙe-waƙen da nake. So waɗannan su ne abubuwan da nake yi. Sannan kuma ina yin bidiyo na waƙa, ma'ana ina producing na bidiyoyin waƙoƙina kuma in taka rawa a ciki.
Na'am. To me za ka iya tunawa, wace waƙa ce za ka iya tunawa wadda ka yi ta ce ta farko a matsayin waƙa da ka fara?
To, waƙar da na fara yi gaskiya ta yabon fiyayyen halitta ce, kuma na ɗauki wani tune ne na India ne amfani da shi a time ɗin na yi waƙar. Ita ce waƙar da na fara yi, amma bata fita ba. Eh, ƙwarai da gaske.
Da ko za ka ɗan iya tuno mana ita, ka ɗan rera mana ita?
Manzo khairul anbiya, mai kyakkyawar tarbiya, fata ala samu ganshi ya manzo, fata ala samu ganshi ya manzo.
Me abu da abin sa kenan.
Amma waƙar da na yi wacce ita ce aka fara sani na da ita, wannan wacce ka sa yanzu mai taken Sadiya I love you, Gobinda I love you, gaskiya da ita ne mutane da yawa.
Ce a fim aka sata ko kuma kawai dai waƙa ce wadda ka yi ka sake ta?
Eh, an taɓa sa ta a wani fim da ake ce ma Turka Turka.
Na.
Kwarai ko, an sa ta a wani fim mai suna Turka Turka, marigayiya Ladi Mutu Karaba so ta hau waƙar, amma fim ne da suka yi kamar na comedy haka.
Na. To bacin wannan waƙa misali da kai wadda kuma an san ka da ita, ta shahara a cikin waɗannan waƙoƙin naka. Akwai tambaya da nake so na maka. Musamman ganin ɗaukar salo ko tsari irin naka, kai daban yake a cikin mawaƙa. Saboda kana la'akari ko kuma kana ɗaukar salo irin na Indiyawa ne. Ya aka yi, menene baka sha'awa ka juya ka kalli wannan tsari na salo na Indiyawa kake amfani da shi?
To, masha Allah, na farko dai a tun kafin in bar wannan guri, gari namu na Zobiya, 2001 zuwa 2002, gaskiya ni mutum ne ma'abocin son waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe na ƙasashen India. Don idan ba zan taɓa mantawa ba, a nan a Jigawa akwai wani shiri da ake yi wanda yake shiri ne na kaɗe-kaɗen ƙasar India. So amma dai na manta wanne gidan rediyo ne suke yi a wannan lokaci. So mukan zauna duk mako, duk Asabar ne ko duk Lahadi ne, I don't forget, mukan zauna mu saurari kaɗan. Ni dai in short mutum ne gaskiya wanda nake da tsantseni akan abin da ya shafi a harkar kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe na India. A wannan jiye-jiye da bin su da nake yi, sai na fahimci cewa a duniya babu mawaƙa Gaskiya fiye da India, musamman in muka yi la'akari da irin kalaman da suke karfafawa, suke zurfafawa a abin da ya shafi musamman waƙa ta soyayya. Zaka ji suna kalamai sosai wanda yake kuma idan zuciya ta ba da matsala, so ka ji ana kiran zuciya da mahaukaciya, ana kiran zuciya da yar iska, crazy, kaza kaza da sauransu, wadda kuma duka zuciyar ta cancanci a kira ta haka, saboda idan ka biye ta za ta yi ma sa ka kai abu mai kyau, za ta sa ka yi abin da ba shi da kyau, ka dawo kana da ka sani. So wannan shine abin da ya ƙara min ƙaimi, ya ƙara min mora wajen jin cewa riƙa ɗaukar fatan na India ina yin waƙa da shi most of the time, duk da dai ba shi na dogara da shi kacokan ba. So amma dai wannan shine makasudin abin da ya ƙarfafa min gwiwa. Most of the time nakan ɗauki abin da ya shafi fatan na India sai in yi amfani da shi a waƙa.
Ba mu koma ɗan baya kaɗan. Farko menene dalili ko abin da ya baka sha'awa ka fara harkar waƙa?
To, alhamdulillahi, zan iya cewa ni ina waƙa tun ma ban san ma me take nufi ba.
An jima.
Ban ma san me take nufi ba, ban san ma dan a nan a garin Zobiya din mun sha mu tara yara da galan da jarka, ina yi suna tafi suna amshi. Tun a lokacin ban ma taɓa tunanin waƙa za ta min rana ba. Ni mutum ne ma abocin son waƙe-waƙe. Duk inda ko aike na aka yi, "Kai Sa'adu, na'am, zo ka siyo min daddawa da barkono." To in Allah da wannan daddawa da barkono zan san yadda zan yi, zan launa su in tafi ina waƙa da su, "Sa'adu, zo ka siyo min daddawa da barkono," har in kai gurin wanda zai bani damar kar in manta saƙon da aka bani a gida. To gaskiya ina waƙa tun lokacin ban ma san ma'anarta ba. To amma kuma daga baya sai na fahimci da na fara girma, musamman ma da na bar nan na shiga wani yanki da ba nawa ba, sai na ga cewa ashe abin nan da nake yi tun ina ƙuruciya abu ne mai amfani, sana'a ce ba karama ba, sana'a ce gagaruma. Sai na ga cewa sau da yawa saƙo ya fi isa ta cikinta. In kana da wani saƙo da kake so ka isar wa mutane wanda da kuma a amshe shi hannu bibbiyu nan da nan, to ta cikin waƙa ana samun wannan biyan buƙata. So kuma sai akwai wata ƙungiya a nan Kano a Fage kusa da police station da ake ce ma Janzaki Motion Picture. So ina shiga gurin ina ɗan yin kallo, ina shiga gurin ina ɗan yin kallo tun a 2001 kenan. So lokacin sai na yi sha'awar a ce na yi joining da wannan ƙungiya, kuma alhamdulillah da ne requesting suka yi accepting. So har na zama ma ni ne babba a cikin ƙungiya. Sai na ga zan zo, tun lokacin bani da kayan kiɗa, abin bai girma ba a tare da ni. So amma zan ba su karin waƙa, za su min tafi, za su min amshi. Sai na ga a tun a 2001 sai in ga zan haɗa 4,500, sai in ga zan haɗa 7,000 a tafi da amshi. Sai na ce, a kai, harkan nan fa ba ƙaramar sana'a yawa, ba ƙaramar sana'a ba ce.
To wa za ka bayyana matsayin mai gidanka a cikin mawaka idan akwai?
To kamar yadda na gaya maka a baya, na daɗe ina yin waƙa tun ma ban san amfaninta ba. Gaskiya haka ne ya sa ko da na shiga harkar, gaskiya har zuwa yanzu babu wani wanda zan ce maka wannan shine mai gidana, sai dai abokan arziki.
Na. To cikin waɗannan misali jarumai na masana'antar shirya fina-finai, wace ce tafi burge ka daga cikin mata?
To gaskiya wanda suke burge ni gaskiya suna da yawa.
So amma wai guda ɗaya, lamba ɗaya muke so.
To gaskiya ita ce Hadiza Gabon.
Na.
Kwarai kuwa, Hadiza Gabon tana burge ni sosai, musamman ma saboda kyakkyawar alaƙa da kuma dangantaka da nake da ita da shi.
Na. To a cikin maza fa?
Adam Zango.
Na, shi ne daman kana Kaduna.
No, ba daɗa Kaduna ba ne. Kaga shi Adam Zango akalla ba zan ƙirga sau nawa ya kira ni ya bani aiki ba. Kuma Adam Zango shine mutum ɗaya tilo wannan idan ana biyan abu 100,000 a masana'antar nan, in za ka yi rawa 100,000 ko za ka yi mara costume ko za ka yi mara makeup for example 100,000, sai ya ƙara ma 30 a kai. To mutum ne wanda yake dai ba dai a ce komai.
Na, daga cikin waƙoƙinka, wace ce gangaren wadda ta fi shiga ranka kuma ita ce lamba ɗaya a cikin zuciyarka wadda ka fi so?
To gaskiya waƙar da na fi so ita ce, sai dai sunanta bai da daɗi fa. Sunanta Na Shiga Uku.
To.
Eh, Na Shiga Uku ita ce waƙar da gaskiya wato abin da ta ƙunsa shine zo mu zauna, zo mu saba, kuma idan ka yarda da a cikin zama akwai saɓani.
To kuma ka yarda cewa haƙuri ya zama jagora a dukkanin al'amura. So abin da ta kunsa kenan wannan waƙa tana shiga uku, domin soyayya ce mai zafi tsakanin masoyi da masoyiya, kuma a ƙarshe sai a zo a sami grudges a ciki, a sami saɓani, har a yi ba ni ba kai, ba ni ba ke, a rabu. Kuma bayan an rabu haka ma da alwashin har abada ba ni ba ke, ko har abada ba ni ba kai, amma in an tafi kuma kowa ya tafi gida sai ya gagara bacci.
Yanzu ka zo mana da ita wannan waƙa?
Eh, na zo da ita ƙwarai da gaske.
Tana nan mun
Na zo da ita, tana nan, zaka ga sabuwar waƙar Gobinda watakil. Eh, ita ce na shiga uku.
Idan muka dan shiga ciki, watakil za mu samu dama sai mu dan sanya masu sauraro don su ji ta.
To, masha Allah.
Wani ƙalubale ka fuskanta lokacin da zaka shigo zaka fara waƙa?
To,
musamman daga ɓangaren yan uwa ko iyaye.
To, alhamdulillahi, na fuskanci ƙalubale ba daga uwa ba, don ita lokacin ma da na fara ta ma daɗe a ƙarƙashin ƙasa. So amin amin, mahaifi nake tare da shi, shi ma kafin Allah ya masa rasuwa, a ɗaruruwa da dubban jama'a a garin namu na Zobiya shaida ne akan halayyar shi da ɗabi'ar shi. Mutum ne mai yi wa mutane fatan alkhairi, ba ma 'ya'yan shi ba. Mutum ne kuma masinja ne mai ritaya a nan hukumar zaɓe ta nan Jigawa. So mutum ne wanda dai both side an san shi akan yi wa mutane addu'a, ba sai 'ya'yansa ba. Saboda haka yawwa, mun rabu da shi yana min fatan alkhairi, yana min addu'a, kuma yana min nasiha, abinda bai yarda da shi ba faɗa ko ɗaukar kayan wani. Ya ce duk inda ma naga ana faɗa kawai in bar gurin. So ƙalubale a inda nake samun ƙalubale shine sai dai daga wasu daga mutanen gari wanda yake so zaka ji suna jifa da maganganu da sauransu. Shi ma wannan gaskiya ba ni da tabbas, domin an ce a matsayinka na musulmi ka kyautatawa dan uwanka kyakkyawan zato, sai dai labari da yake zuwa. To sai dai kuma in ka duba da habit na mutane ka iya auna cewa eh, za a iya yin haka ko ba za a iya yin haka ba. So amma babban ƙalubale da na fahimta ba a gari na ba ne, a wata uwa duniya ne.
Batun inda waƙar ka tafi karkata, ina ne za ka bayyana masu sauraro inda ka fi yin waƙar ka, ma'ana ɓangaren soyayya, ɓangaren faɗakarwa, ɓangaren wa'azantarwa da dai sauransu, ko ta biki, ko ma dai dukkanin ɓangarorin da suke daidai yawa haka?
Masha Allah, to gaskiya ni kowanne ɓangare da ka sani ba ɓangaren da bana yi. Zan yi ta aure, zan yi ta siyasa, zan yi ta soyayya, zan yi ta fim, zan yi ta yaban manzo sallallahu alaihi wasallam, har ta rasuwa in an ma rasuwa kana da buƙatar ta'aziyya, to shi ma akan yi. Kowane ɓangare na taɓa.
To bari mu dan samu mu dan sha ruwa ko?
To mu dan sha ruwan ayi.
Muka dawo sai mu dora. Amma wace za mu duba? Na ga akwai ta mai yawon dare na za mu.
Eh, akwai mai yawon dare ko wata wasu suke ce mata sauwaƙe mun in koma gida.
Tunda dare yayi ko?
Eh, tunda dare yayi.
Za mu sa mu dan abun nan.
Gaskiya ne.
In muka dawo kuma sai mu dora.
To masha Allah.
Gaba kaɗan mu ba masu sauraro dama su shigo kai tsaye.
Sawwaƙe mini in koma gida, tunda ka zama ƙaramin mai gida, ba ni ba kai har abada, tunda ka zama mai yawon dare.
Daina wannan zance yar uwa, ayyuka ne suke yi min yawa, dan ina da mutane da yawa da muke ganawa da daddare.
Shukar shi.
Dan tani ma gonar tammace tun da ba ka san noman dare.
Masararo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da kuka ko aka fara riskar mu, shiri ne na Daga Fina-finan Hausa, shirin da a wannan makon muke tare da ɗaya daga cikin mawaƙanmu, musamman ɗan asalin ƙaramar hukumar Dutse, wadda yana daga cikin mawaƙan a yanzu haka da suka yi shura, suka fito, suke haskawa, musamman a Kaduna ma yanzu ana yayin ƙauna da ake sosai ko. Idan muka kusa kaɗan, za mu ba ku dama ku kira mu kamar da aka saba a kan lambar waya mai 08091119995. Sannan za ku iya turo mana da sako a kan lambar waya mai 09037162467. Za kuma ku iya riskar mu a shafinmu na Facebook mai suna Daga Fina-finan Hausa, Freedom Radio Dutse. Barkamu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
To ni akwai saƙonni da yawa da suke ta shigowa.
Masha Allah.
Musamman a batun wannan waƙa da kake yi. Misali, wasu sun ɗauki waƙa a matsayin ko fim, idan misali kai jarumi ne, a matsayin sha'awa, wasu kuma sun ɗauke ta a matsayin sana'a wadda suke neman kuɗi kuma suke taimaka kansu, suke samun rufin asiri da ita. Waƙa mece ce a wurinka?
To, waƙa gaskiya ba ƙaramar sana'a ba ce a wajena. Tun farko na shige ta a sana'a, kuma har gobe a sana'a nake kallanta, kuma sana'a mai zaman kanta mai ƙarfin gaske, wadda a halin da ake ciki yanzu gaskiya bana kallon wata sana'a fiye da ita, sai dai kuma ba mu san abin da Allah zai yi gobe ba.
Na. Lokacin da ka fara, za ka iya cewa watakil a nan ƙaramar hukumar Dutse ko kuma Kaduna inda kake kaɗar rena, watakil ka ɗora su a turba, su ma suna ɗan samun wani abu sakamakon damar da ka samu kai ma.
To, alhamdulillahi, na reni mutane gaskiya da yawa wanda ba zan iya ƙirga su ba gaskiya, musamman a Kano da Kaduna da Abuja. Akwai wata yarinya da ake ce ma Maryam wannan Afnan, mawaƙiya ce ita ma da ta yi shuhura gwargwado a garin Kaduna, so ni na sa ta a wannan turba. So akwai wani yaro da ake ce ma Samalson, so shi ma yaro na ne, kuma har yanzu yana alfahari da tarayya da ya yi da ni a dangane da yadda na ɗora shi a hanya akan wannan abu. Kai, akwai manya-manya ma, manya-manyan 'yan fina-finai ma wanda da dama ni ne nake rubuta musu waƙe-waƙe da suke yi, musamman akwai wanda suke su 'yan fim ne kuma mawaƙa ne, so amma ina rubuta musu waƙoƙi kuma in shiga in ɗora musu. Idan na ɗora musu na fito daga voice room, daga baya su kuma su shiga su ɗora nasu voicing ɗin a kai su yi amfani da ita. So wadda ba abu ba ne da wani zai iya ganewa ko kuma ya fahimci yadda abin yake. So alhamdulillah, gaskiya ina alfahari da mutane da yawa da suke alfahari da ni ta fuskar sun yi tarayya da ni kuma sun amfana akan wannan sana'a.
To bayan wannan, ana na ji batun kamar kana caccanza murya kala-kala, kakan yi ta wane, kakan yi ta wane. Daga ciki watakil a cikin fim ko kuma waƙa, a wani guri ne kai muryar wani wanda kuma a yanzu ake gani cewar kamar shi a halin kuma kai kai?
To, suna da yawan gaske gaskiya. Amma yanzu bari mu ɗauki wani fim na Adam Zango da ake ce ma Babbar Yarinya, inda za ka ga ita jaruma Hadiza Gabon da 'yan aikin gida, matsayinta na 'yar gidan mai kuɗi, amma duka 'yan aikin da mai bayan fulawa da kuku da direba da kowa so yake ya aure ta. So wannan waƙa da ake ce ma Huhu Lahu, ni ne na yi wannan waƙa a cikin wannan fim. Wacce na yi ta kamar haka: Gidan nan da abun faɗa yau dai Abba yana biɗar ya ɗaura mini aure, ba za a yi haka nan ba. Ni ne gunduran zo ki so ni baby kyakkyawa, idan har ba ke garin gaba na san kowa. Ki bani haɗin kan su karki mani yawa, zan cashe na dan gwangwaje ta hobi na kin zo mu je, na shirya akwatina a ɗaura mana aure.
Na wato wannan kira akwai batun waƙar Sadi Sidi. Kamar akwai wata waƙa da ake batun cewar kai kai ta ita ba.
To wacce kenan?
A ai so nake in ji daga bakin ka tukuna, wata waƙa ce daga cikin waƙoƙin sa fitattu wadda aka ce ka yi ta, wanda Ibro ne hau.
To gaskiya na yi waƙoƙi da yawa da muryoyin Alhaji Rabilu Musa Ibro, amma yanzu a cikinsu akwai Ibro Sankarau ya kama ni, akwai Ibro ka sauke kayanka, akwai Ibro angon Naja'atu, akwai su Ibro a ci da kuli, ga sunan dai birjik.
To ko ta Sankarau ɗin zaka dan rera mana?
To. A'a, Ibro, ya na jance sankara kama ka bayan ka sha magani. Za ka bari gari ne.
To ba dole ba, kana ga gaba da an tare an sami ido. Yan dariyar da nake bayarwa da ɗan abincin da nake ci gaba da an tare an sami ido, dole bar gari, dole bar gari. Wayo ni ya Allah ni Ibro, na riga kafin ciwon zafi, dokar maganin ban karya ba ga hisan ƙarau ya kama ku.
Lalle yau masarau sun je abin nan na san za mu samu kiraye-kiraye da kuma saƙonni matuƙa sosai. Kuma kamata ya yanzu ma yana ga mu fara ɗaukar saƙonni da kuma kiran, saboda kar mu cinye lokacin gabaki ɗaya, mu samu mu dan abu nan. Akwai wani sako yanzu da yake cewa daga kai tsaye daga shafinmu na Facebook da yake cewa salam, barka da dare tare da babban bako, a tashi lafiya, daga Nasa'i S Abdallah. To Nasa'i, muna godiya sosai da wannan sako naka. Akwai wani sako shi ma daga shafinmu ko in ce daga zauren mu na saboda ke cewa assalamu alaikum, ine wa Malam Shamsu barka da wannan lokaci tare da babban bako Malam Sa'adu Gobinda, ine masa fatan alkhairi da fatan Allah ya mai da shi gida lafiya. Sako daga Muttaka Ubale Sakwaya, makocinsa daga kudu idan ya dawo Zobiya.
Masha Allah, na gane.
To muna godiya sosai. Akwai wani saƙon shi ma da ke cewa salam, fatan alkhairi gare ku, tambaya a nan ga babban bako, shin ya taɓa yin bidiyon waƙarsa ta yawon dare daga Da'o Togare? Wai ka taɓa yin bidiyon ka?
Insha Allah idan ya bibiyi YouTube channel ɗinmu mai suna Sa'ad Gobinda TV 24, in Allah da zai samu waƙar mai yawon dare bidiyo kuma kamar yadda ya buƙata.
Kuma da aka zo wannan gabar bayani ma ya tuna mun kamar waƙoƙinka da kuma idan kai tsaye ana so a riske ka, ya za a yi, ta ya za a same ka?
To sai dai ta lambar waya kenan?
Eh, ko kuma ofis ɗinka ba? Da ma dai lambar waya idan kana.
To ofis ɗina gaskiya yana Kaduna, yana Dosa Street by Gwaraji. Eh, ƙwarai ofis ɗina yana can a Kaduna.
To batun lambar wayar fa da ka ambata ana bayarwa a nan ko kuma sai an same ka?
Eh, to ai ka san ita wannan harka ce ta jama'a, kuma harka ce ta masoya, su kuma mutanen nan su ne mu. So ba mu da wani hurumi da za mu ce za mu guji mutane, duk da dai wani lokaci akan samu matsala wajen ba da lambar wayar su, amma wannan kuma ba shi zai hana a wannan ba. In short dai, ga mai buƙatar mu'amala ko wani gayyata ko zai bukin na wani abu ko dai mu'amala ta zumunci, zai iya tuntuɓar 080 38 37 7994, insha Allah.
To muna godiya. Akwai wani sako da ke cewa to assalamu alaikum, bari mu fara ɗaukan kira.
To masha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barkan ku dai.
Na'am, da wa muke tare?
Kuna tare da Yunusa Muhammad Katafila wanda aka fi sani da Giwa.
To daga ina kenan?
Daga nan Dutse, yan Dutse.
Na?
Daga nan Dutse.
Na'am, to muna tare da kai.
Ina yi wa babban bako barka da zuwa.
To masha Allah, ina amsawa.
Yawa, gaskiya ni wannan babban bakon yana burge ni sosai wallahi, da Allah ina so inda dama ya bani lambar wayar sama mu ɗan riƙa gaisa da shi.
To masha Allah, ai an faɗi lambar ai.
In dai wannan ne na ɗauke ta ma.
To masha Allah.
To, ta yi lafiya.
No. Akwai wani, muna godiya sosai. Akwai wani sako da yake cewa shin me yasa ba shi da sha'awar yin muryoyi daban-daban, kuma ta yaya ya fara? Wato shin me ya ba shi sha'awar yin muryoyi daban-daban, kuma ta yaya ya fara? Wani sako ne wannan yake aka turo daga zauren mu na
To wallahi wannan tambaya ina shanta sosai a kafafen watsa labarai. Ne kaina ba zan ce maka ga ta yanna na fara ba ko kuma me ya bani sha'awa. Wani hukunci ne dai na Allah. So na tsinci kaina tun ma ina ƙarami, so duk muryar da na ga damar in kwaikwaya kuma sai in waye gari in ji na yi wannan murya. Kawai shine abin, ni kaina ban sanya aka yi nake yi ba.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To.
Hello.
Ayi magana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Kana magana da Khalid Muhammad daga Jawon.
Na'am, mutanen Jawon, barka da shigowa.
Ai ne kalau, ya aiki?
Alhamdulillah.
Yau da safa ina kira na bata ka bata shiga ba.
To ka san yanzu kana tsaye kai tsaye daga shiri na daga fina-finan Hausa?
Eh.
Na'am. To kana sauraron mu yanzu haka?
Na'am.
Kana sauraron mu ne yanzu haka?
Ina sauraron ku yanzu haka.
Na'am, to yi magana.
Wannan yana so ya dan mini wannan waƙar tasa da yayi jima wannan ta muryar Ibro.
Ta wace kenan?
Wannan Kanjamau.
To Kanjamau.
Ai mun yi ta yanzu ko sankarau yake.
Eh, sankarau ko?
Sankarau.
To ai ya yanzu nan yayi ta. To muna godiya. Akwai wani saƙon da ke cewa salamu Shamsu, barka da dare, ya aiki, muna wa babban bako fatan alkhairi da kuma barka da zuwa, Allah ya kara basira, amin. Sako daga injiniya Hassan Jogel a karamar hukumar Jama'aren jihar Bauchi. To kaji wannan fatan alkhairi yake maka.
To ina amsawa injiniya, ina amsawa ƙwarai da gaske.
Akwai wani saƙon shi ma da ke cewa salam ne wa Gobinda, fatan alkhairi daga Suleiman Koko Kalali Dan Hamza. To muna godiya kai ma da wannan sako naka. Haka shi ma da ke cewa salam, barka da dare, ina wa babban bako fatan alkhairi, ku gayyato mana da, to ban gane wannan rubutun naka. Saƙon Ibrahim Birniwa, wato yana so a gayyato masa da Ibrahim Birniwa ne. Muna godiya daga Yahuza Kalali. Idan Allah ya kai mu a cikin shirye-shiryenmu, Allah ya bada iko, za ku ji mu da wannan marubuci. Wani sako ke cewa salam Shamsu, ne muku fatan alkhairi, sako daga Obaliyo Jikan Malam Zango, zangon mata, ku tashi lafiya. To muna godiya sosai. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke tare?
Ana magana daga ke.
Na'am.
Gaskiya ina babban baƙon murna, sannan kuma da Allah ina so ya taimaka wanda nan ba ban ɗauka ba kuma wallahi lokacin da ya fara.
To ka ci gaba da kasancewa da mu insha Allah.
To da gaskiya ya gode, Allah ya da shi da lafiya kuma Allah ya kara masa basira da lafiya.
To muna godiya sosai. Akwai wani sako da ke cewa assalamu alaikum Shamsuddin, ina yi wa Sa'adu Ishaq Gobinda fatan alkhairi daga Yusuf Abban Sadiq Kalali, ƙaramar hukumar Kiyawa.
To ina amsa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Ina babban bako barka da zuwa.
Na'am.
Muna amsa.
Sannan kuma gaskiya babban bako ya burge ni matuƙa wallahi.
Na'am.
Sannan ina masa fatan alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya.
Na'am. To muna godiya sosai. Wani saƙon shi make cewa wasu mawaƙan suna fitowa a fina-finai har ma sukan zama jarumai, shi baya sha'awa ne yasa baya yin haka a fim? Wato baka fitowa ko baka dan fitowa a matsayin jarumi, kai baka da sha'awa ne?
To gaskiya ba ni da sha'awa, na fi so in tsaya a ɓangaren waƙa da kiɗa.
Na. Akwai wani sako daga shafinmu na Facebook wanda ke cewa salam, barka da aiki, ina muku fatan alkhairi da fatan za a tashi lafiya, daga Hussaini Janar kullun kota. To muna godiya sosai da wannan sako naka kai ma daga shafinmu na Facebook kenan. Akwai wani saƙon shi ma da ke cewa to salam Shamsu, barkanku da wannan lokaci, ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Sakon Muawiya Abdulaziz Fagoji, muna godiya sosai.
Akwai wani saƙon shi ma da ke cewa assalamu alaikum, ina yawa babban bako barka da zuwa, da fatan zai koma gida lafiya. Saƙon Hashimu Muhammad Ladan Auyo. Akwai wani shi ma da ke cewa salam, ina yi wa babban bako barka da zuwa, da fatan Allah ya mai da shi gida lafiya, amin. Saƙon Ashiru Usman Sabuwar Gwaram. Shi ma saƙon fatan alkhairi ne.
To duk muna
Akwai wani shi ma har yanzu da yake cewa salam, ina yi wa babban bako fatan alkhairi, sako daga Naziru Hassan Katanga. Assalamu alaikum. Barka dai.
Barka da ke wani lafiya.
Alhamdulillah.
Daga kan tare da Ibrahim Muhammad Jaji da
Na'am, dan daga murya.
Ka tare da Ibrahim Muhammad Jaji da ƙaramar hukumar Gobe.
Na'am, daga Buji.
Ina da gobe ta alheri.
Na'am.
To ina amsa.
Na'am.
Wannan waƙa da yawon daren na iya ko ba iya ba tambaya ta.
To zai baka amsa insha Allah. To kaji wannan bata tambayar da ke Waƙa ta yawon dare.
Naji. Ta yawon dare ko? To masha Allah, waƙar yawon dare a farko da na yi ta waƙa ce da ta farin jini. Kuma daga cikin mutanen da suke son waƙar akwai wani bawan Allah da ake ce ma SK na Allah. Yana nan a garin Kano, shi ma jarumi ne, ya buƙaci da Allah in sayar masa da waƙar. So na sayar masa, shi ya fara hawanta tare da Farida Kano. So bayan dama mun yi agreement, idan ta shekara ɗaya yana trending ɗinta ne kuma zan yi nawa. So daga baya ni ma na zo na yi nawa. Saboda haka SK na Allah ya hau, ni ma kuma na hau.
No. To akwai wannan saƙon da ke cewa na Ashiru Usman Sabuwar Gwaram muke cewa salam, ina yawa babban bako barka da zuwa, da fatan Allah ya mai da shi gida lafiya, amin. Dan Allah ko Malam Sa'ad ya taɓa yunkurin su haɗa wata ƙungiya ta mawaƙan Jigawa da suke zaune a Kaduna irin su Mai Bubbiyu? Daga Ashiru Usman Sabuwar Gwaram, ɗan kishin ƙasa daga ƙaramar hukumar Gwaram nan jihar Jigawa. To kaji.
To alhamdulillah, to kaga wannan wani abu ne wadda na farko ni ba ɗan garin Kaduna ba ne, zuwa na yi na zama ɗan gari. So inda a ce ina Jigawa ne, to zai fi kyau a ce in yi kishin jiha ta, in yi yunkurin haɗa irin wannan ƙungiya. So to amma tun daga wancan lokaci har zuwa yanzu su ma 'yan Kaduna ƙoƙarin haɓaka garinsu suke yi. To kaga wannan zai zama kamar akwai tseko, kuma baka yi ƙoƙarin cewa a haɗa wata ƙungiya da za ta haɓaka Kaduna ba, kuma ka kawo cewa a yi wata ƙungiya ta wata jiha. So wannan ɗin ne shi ne ya sa ni ma na ga yanzu ya kamata in zo in farfaɗo da yankina, tunda kowa ki kowanne tsuntsu.
Kukan yi. Akwai wani sako da ke cewa salam kwamar, ina muku fatan alkhairi, hakika wannan shiri muna jin daɗin sa sosai, babban bako fatan alkhairi, daga Abubakar Fa'i Muhammad Kasiko ARK.
To Allah ya saka da alkhairi.
Akwai wani saƙon da ke cewa shi ma salam, ina yi wa babban bako fatan alkhairi, tambaya ta ga bako shine shin baya sha'awar dawowa nan jihar Jigawa domin gudanar da ayyukansa?
Eh, ƙwarai da gaske, wannan na ji daɗin wannan tambaya sosan gaske ma kuwa. A yanzu haka shirye-shiryen da nake kenan, Allah ya bani iko, in Allah da zan dawo Jigawa, zan buɗe abubuwa na wannan harka, kuma insha Allah Yauwa, nan ma a riƙa da abin da ya kamata.
Nan ma a dinga abin nan. To bari mu ɗauki kira na ƙarshe.
To masha Allah.
Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke tare?
Ne kina tare da Bukaya Raba da Radio Arena da ke nan Garko Arewa.
Na'am, barka da shigowa.
Barka ku da aiki.
Alhamdulillah, a gurguje lokacin ya ƙare.
Yawwa, a gurguje ina so babban bako a ce ko ya wake wannan rediyo na Farida.
Na'am?
Ina so babban bako.
Eh.
Mutum ya ga rediyon nan na Farida a ce kawai ya wuce a ce ɗan waƙa ko kalmar biyu ɗan ko mana yi.
To za ka ji shi insha Allah idan har ya
Yawwa, kuma tabbata ta biyu.
To ai a gurguje wannan ma ka ƙyale mu da kyar za mu ƙara damar samun damar abu nan, sai Allah ya kai mu mako na gaba ko?
Ya haka iyalansa nawa?
Na?
Iya da aure ko bai aure wata kuma.
Kaga duk baka saurare mutum a farko ba, yana da aure, ya riga ya bayani. Wai batun waƙa. Kakan tsaya ne ka rubuta a tace, wataƙila a duba a yi nazari kafin ka zo ka rera ta, ko kuma kana iya zuwa kai tsaye Ka kalli abu kai masa waƙa.
To ai mawaƙi ya ce sai ya rubuta waƙa zai yi, to gaskiya bai kai ba, saboda za a iya cimma ka a gurin da ba takarda, ba biro, ko kuma ba tsarin rubutu, kuma dama ta huce ka. Saboda haka ina yi ina rubuta, ina yi ko ban rubuta ba.
Ta kenan tambayarsa za ta iya samun dama da ya ce ka yi wa Freedom waƙa ko kuma wannan shiri na daga fina-finan Hausa ko da waɗan baiti biyu.
Wannan abu ne mai sauƙi. Freedom Radio, tashar 'yanci mai yaɗa labarai. Freedom Radio, tashar 'yanci mai yaɗa labarai. Mita 99.5 ake kamawa, tana faɗakarwa fannin addini ta yi zarcewa. Ina 'yan kasuwa, ina manoma, masu san tallace-tallace sai su zo su Freedom Tawa. Freedom Radio, tashar 'yanci mai yaɗa labarai.
To muna godiya. Kaji kai tsaye ka saurari wannan wanda ya tambaya, kuma ga tambayar ka nan kai tsaye, har ma an yi mana wani aiki na musamman. To cikin 'yan daƙiƙa kaɗan, menene za ka rufe mana da shi?
To, bari mu rufe da ɗan wani abu ko?
To, yanzu tsakani da Allah da Annabi Jimmala, ashe baki da mutunci Jimmala. Yanzu a tarbiyyar da nake muku yaran nan, ina shirya ko ina gyara ko ina nuna muku Allah da ma'aiki, amma kuma zai kun fanɗare da waɗanne irin munanan ƙawaye kuke mu'amala ne? Ban hana ki yawo ba, za ki shigo min gida ƙarfe 1 dare fi sabilillahi. Wannan ai sabon salo ne, roƙon Allah da goge.
To muna godiya sosai, da fatan za a koma gida lafiya.
To Allah ya tabbatar mana.
Kuma sai mun samu sanarwa wata ko mun samu labari na shigowarka da kuma ƙoƙarin wannan alkawari da ka ɗauka na ɗan haɓaka ko kuma buɗe wasu al'amura.
In Allah ya so, insha Allah. Ka san hurɗar tamu ce har yanzu ba ma samun taimako daga wasu ɓangarori. So amma musamman kaga da a ce sana'a ce da gwamnati take hoɓɓasa take taimakawa, muna da yara, muna da mutane da yawa da suke son su samu sana'u, musamman yanzu kaga da abubuwa duk suka zama ga abin da suka zama, idan ba a empowering su kaga abubuwa lamura kuma sai su ci gaba da taɓarɓarewa. Amma dai insha Allah za mu ci gaba da yin abin da ya kamata.
Masararo, kamar da kuka saurara kai tsaye cikin shiri na daga fina-finan Hausa kenan, kuma kai tsaye da muka kasance da Sa'ad Ishaq wadda aka fi sani da Gobinda, wanda kuma yake amfani da salo da kuma tsari irin na ƙasar India. Mune masa fatan alkhairi a madadin ɗimbin ku masu sauraro, da fatan kuma an ji daɗin kasancewa da mota cikin wannan shirin. A madadin shugaban shirin Muhammad Abubakar Dutse da kuma dukkanin injiniyoyinmu da ke tallafawa su kuma ƙoƙarta wajen ganin cewar al'amura sun tafi daidai. Ni da nake gabatarwa a kowane mako, Shamsuddin Abdullahi Lima, nake mana fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na daga fina-finan Hausa.
Sawwaƙe mini in koma gida, tun zama ƙaramin mai gida, ba ni ba kai har abada, tun da ka zama mai yawon dare.
Daina wannan zance yar uwa, ayyuka ne suke yi min yawa, dan ina da mutane da yawa da muke ganawa da daddare.
Baka tsoron Allah, na fahimce ka ka lalace. In ka dawo aiki baka son ka zauna mai zance. Sai ka je waje ka yi tafira na yi jira har na yi kwance. Sai ka bar ni a falo ni kaɗai, baka tunanin ina tsoron dare.
Ya kike yin wannan magana kamar kina shan kodin?